To alhamdulillah 'yan uwa, kamar yadda kuke gani, mun sama bakuncin ɗaya daga cikin zakakuran matasanmu na midiya kuma masoya manzon Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim. Ɗaya daga cikin wanda yake samun nishaɗi cikin lamarin Shehu, Allah ya ƙara masa yadda. To yau ga Anis ya ziyarce ni a maktabata, a gidana, a makaranta a garin Kaduna. Daidai da yau ni ma ina so sai na ƙarar ma da Malam Anisi ruwan kai. Yau zan ƙarar mai da ruwan kai. Irin tarihin nan da yake kawo mana na karamar Shehu, to ni ma yau insha Allah rabbi zan karanta ma Anisi wata karama ta Shehu da in Allah ya so ya yarda ni ma zai je da na haula yanda duk da dai makiya da mahassada za su ce to yau ko malam ya juya ya koma irin Anisi. To akwai karamar Shehu da za mu faɗa wanda muka gani wallahi. Kuma wanda abin ya faru da shi yana kallon mu yanzu hakan nan yana kallon mu. Kuma ina da tabbacin cewa in ya ji wannan abin da muka faɗa na karamar Shehu da ta yi aiki a kansa, zai tabbatar da haka. To saboda haka kamun na baku wannan karamar, za mu fara gaisawa da Malam Anisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah yan uwa, mun ji sallama da kuma amsa sallama daga dan uwa Sayyidi Malam Anisi. To Sayyidi Malam Anisi, daga cikin irin karamomin da kake gaya mana da Shehu Ibrahim, mu mun san Shehu Ibrahim kamar yadda yake cewa Muhammadun lam ya'rifu ghairu ilahihi yadi'u jami'ul kauni an hamli kaunihi. Shehu yana cewa shi annabi Muhammadu ba wanda ya san shi sai Allah. To shi ma hakan nan Shehu ba wanda ya san shi sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk almajirin Shehu wallahi inuwar Shehu kawai suka gani. Lam yarau shayka illa dillahu. Ba su ga Shehu Ibrahim ba, wallahi inuwar Shehu suka gani. Annabi Muhammad shine kadai wanda ya san Shehu. Shehu shine kadai wanda ya san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka daga cikin karamomin Shehu wanda muka gani akwai abokinmu Malam Awwal Dalla Dalla. Wannan abokin namu Malam Awwal Dalla Dalla dan izala ne mai bakar aqidar izala. Sannan kuma mai kaifin basira, malami ne da ma'anan malami. Domin wannan makarantar ta Abubakar Gumi, makarantar Cancangi, yana yi nan Kaduna. Ya yi makarantar Cancangi kuma a cikin ɗalibai haziki ne, gwani ne, gwarzo ne wurin fahimta da kaifin ilimi. Gashi Allah ya mai rufin asiri. Tun yana ɗalibi yana da rufin asiri. Tun a wannan lokaci makaranta ma da manya-manyan motoci za ga yana zuwa. Kuma a shekarar da ya ci mutuncin Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Ibrahim, ya wulaƙanta Shehu Ibrahim, ashe a wannan lokacin Shehu Ibrahim zai jawo shi ya tura shi cikin al'ummarsa, jama'arsa. Nafa anniyal asharara daha wa saqali rijalat tuqa wal rushd wal ilm wal fawzi. A wannan shekaran ka san me ya faru, Malam Anisi? Wannan karama sai ya koma in ya kwanta bacci, in ya rufe idanu a bacci sai ya ga Shehu.
Yes dina.
Ba a mafarki ba. In ya buɗe idanu sai ya ga Shehu. In ya kalla bango sai ya ga Shehu ya fito a bango. Idan ya buɗe TV, maimakon ya ga abin da ke cikin TV, wallahi tallahi sai ya ga Shehu Ibrahim ne a TV. Wannan a nan garin Kaduna ya faru, ba wai labari ba ne ba, a'a. Shi Malam Awwal Dalla Dalla wanda yanzu haka shine limami a masallacin a nan kasuwan bacci, masallacin yanzu shine limami, da shi ake wazifa, da shi ake kaza. To wannan dalili yasa da Shehu Ibrahim ya mai tajalli, wallahi tallahi wannan dalili kenan a shekaran ya zama ɗan ɗariƙa, ya zo ya shirya maulidi, muka je.
Yanzu ya bar addinin yayi.
Ya bar addinin yayi, ya bar wahabiyanci.
Na'am.
Wannan ba wannan karama mu a nan garin ta faru.
La ilaha illallah.
Eh, kuma magana ce wacce muke yin ta a media, mun san al'umma suna gani. Kuma duk wani ba wahabi na jihar Kaduna ya san an yi haka.
Kuma shi ma wanda ake magana a kansa yana gani kuma yana raye bai mutu.
Yana raye bai mutu ba. Wata ran ma zan je in ɗauko bidiyo mai hira da shi ku ji tabbacin dalilin da yasa ya bar addinin yayi, ya dawo addinin gaskiya, ya dawo addinin Muhammadawa, addinin masu annabi Muhammad. Saboda haka karamomin Shehu Ibrahim sun wuce nan fa wallahi. Wanda muka sani ma aljanu sun fi mu sani, wallahi tallahi aljanu sun fi mu sani. Saboda hadisi ni ma ba na taɓa zuwa zan ma wata ruqiya. Ina gaya maka, wallahi na zo ina ta karanta ayatul ruqa, aljannin nan ya tashi yana ta dan Allah kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, ya ji shiru. Na ci gaba da bashi wuta. Can kuwa sai na ji ya ce wai dan Shehu Ibrahim kai Sai na ce aljani wai da mun kuma kusan Shehu Ibrahim?
La ilaha illallah.
Wallahi buɗan bakin aljanna ne ce ai ku mutane ba ku san Shehu Ibrahim ba. Ba ku san shi ba. Shehu Ibrahim ai mu muka san Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim a cikin mu yake. Saboda haka wannan magana ce ta Na'am.
Shi Shehu Ibrahim. Akan magana aljanun nan da aka yi.
Na'am.
Gidan Maulana Shehu Atiku.
Na'am.
Akwai wani shugaban aljanu wanda ya karɓi ɗariƙa hannun Shehu Atiku ya tarbiyatul azkar, ana ce masa Firfilu.
Na'am. Na'am.
Firfilu. Aljani ne babba wanda ya karɓi ɗariƙa hannun Shehu Atiku kuma ya tarbiya wajensa.
Allah akbar.
Dama su aljanu tuni sun daɗe da shiga failar Shehu Ibrahim.
Haka yake.
Tuni sun daɗe.
Haka yake.
Amma kar makalla akwai wasu baituka guda uku wanda nake so a ƙara yi wa 'yan uwa haddani ɗin ma fashin baki a kansu.
Na'am. Na'am.
Baituka na Shehu Ibrahim.
Na'am.
Baiti na farko akwai baitin da Shehu Ibrahim yake cewa Laqad fada ahbabi jaraugar hubbihim matakina barhamal khadimul munafid. Wannan baitin. Na biyu akwai baitin da Shehu Ibrahim yake magana wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi ɗin nan bila muqtani. A baiti na uku akwai baitin da Shehu Ibrahim yake cewa ana abdu Ibrahimu inda shari'ati walakin surr zati inda haqiqati.
Haka yake.
Wa'annan baituka guda uku.
To bari mu fara da Wa man yuhibbuni wa man yarani.
Rigirigi suna wani malami.
Kaga shi ya ce duk wanda ya so ni hakan nan ya gani fi jannatul khuldi, ya shiga aljanna ta dawwama. Ita wannan aljannan fa akwai aljanna da tafi aljanna wacce za mu shiga fa. Ita ce jannatul ma'arifa, aljannan sanin Allah. Ka san Allah yadda yake.
Wato ba na magana wancan gidan da aka gina mutane mata da giya da kaza, an wuce wannan.
wancan darun na'imi An wuce wannan. Jannatul ma'arifa.
Okay, an wuce wancan aljanna da mutane suke salloli dan ita.
an wuce ita ce Idan ita aljanna ta farko kenan. Ba ita ce Eh, aljanna ta sanin Allah ta fi waccan aljannan daɗi.
isa lil zalimin.
Eh, kuma wannan magana ce ba wacce take cike da kirkiran ƙarya ba. An fahimta ko? To lamarin Shehu radiyallahu ta'ala in ya faɗa magana, maganan yana fitowa ne daga mujarradin bakin shi, amma abin ba daga baki yake fitowa ba, daga zuciya ke fitowa. Sannan lamarin Shehu wani abu ne wanda baya furta duk abin da yake furtawa sai da izini. Dama yana cewa menene?
Ma qulta haza duna izni.
Duna izinin wa innani la yubahu bi ghairiya.
la aqtimu sirran
Ban taɓa furta wani abu da zan faɗa in dai cikin lamarin shugaba ne ba tare da izini ba.
sallallahu alaihi wasallam
La aktumu sirran, ina ɓoye wani sirri la yubahu li ghairiya, wanda in ba wani na ba, ba wanda ya sani. Wannan sirrin tsakani na ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai baiti na biyu. Ƙarami mai tashi Shehu Ibrahim ya ce wallahi tun masoyina ya dace.
laqad fada ahbabi.
Saboda shi shehu kasancewa tare da shi, in dai kana son shi kana tare da shi, to ka riga ka dace. Saboda shehu gabaki ɗaya hanyar shi hanya ce ta Annabi Muhammad Shi yasa zaka ji yana cewa fa nahaju yunawi zikira nahaju shaqa'i.
sallallahu alaihi wasallam.
Da hanyar da ke kore a yi zikirin Allah hanya ce ta ɓatattu. To ni kuma hanya ta hanya ce da zan kama ka in kai ka halaran Annabi Muhammad. To ai da yawa akwai wanda ba sani ba. Haɗuwa da shehu mu a wurin mu ya fi mana aljanna. Haɗuwa da Annabi Muhammad, haɗuwa na kuma haɗo mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya fi mana duniya da lahira da abin da ke cikin ta har da aljannan gaba ki ɗaya. To shi Shehu Ibrahim shi zai kama hannun mu fa waslu habibillahi, sai ce yulfa bi wasiliya, saduwa da ainihin shugaba to sai ka biyo ta hannuna, domin izinin na hannuna, igiyar tana hannuna. Wallahi tallahi Shehu Anisi, lamarin Shehu Ibrahim wallahi ba a san shi ba.
La ilaha illallah.
Yadda ya ce Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, to haka shi ma wallahi tallahi Shehu Ibrahim ba a san shi ba. La ya'rifuhu illa Muhammadu wa Muhammadun la ya'rifuhu illa Shehu Ibrahim.
La ilaha illallah.
Ba wanda ya san Shehu Ibrahim sai manzon Allah. Ba wanda ya san manzon Allah sai Shehu Ibrahim.
Hada tuka minka ilaika ke.
Minka ilaika. Duk wanda kaga ya zo yi magana akan Annabi, wallahi ya rako Shehu Ibrahim ne.
La ilaha illallah.
Ya raka Shehu ne, amma da yawa mutane ba su sani ba. Sai baiti na gaba.
Wato duk wanda zai zo ya yi bayani cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya rako Shehu Ibrahim.
Ya rako Shehu Ibrahim ne.
To ai ni haka nake ji, duk wanda zai bayani cikin Shehu Ibrahim rako ne yayi.
Haka ne. Anisi na Shehu. Kai kuma duk wanda zai yi bayani cikin Shehu ya rako Domin Shehu naka ne.
Yawwa, ya rako ne. Yawwa, ina jin mutane su sunna ne akan su su so Shehu Ibrahim, amma ni farilla ne.
Sosai kuwa.
Yawwa, to alhamdulillah, sai baiti na uku.
Na'am.
Na ana abdu Ibrahim inda shari'ati walakin da sirr zati inda haqiqati.
Ana abdu Ibrahim inda shari'ati. Ni kun ganni Barhama, ko da yaushe zaka same ni bana wasa da shari'a. Ni bana wasa da shari'a. Sannan kuma in kana so ka gano madarata, madarata, sannan haƙiƙa ma bana wasa da ita. Ina riƙe da shari'a, ina riƙe da haƙiƙa. Kamar yadda shi wa yake da suna Imam Malik yake faɗa. Yace man tasawwafa wa lam yatawaffaqaha faqad tazandaka. Yace wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. An fahimta ko? Yace duk man tafaqqaha wa lam yatasawwafa, kai wanda ya zama ya samu ilimin fiqhu amma bai samu ilimin tasawuf ba, to wannan mutumin fa zindiki ne. Eh, haka Imam Malik ya ce. Yace wa man jama'a bainahuma, duk wanda ya tattara ilimin fiqhu sannan ilimin sanin Allah, ilimin tarbiyatul azkar, sai ce faqad tahaqqaqa, wannan ya zama dan haƙiƙa. To a yau duniya in kai baka zama dan haƙiƙa ba ma, wallahi an sha da kai. Duk da in ka lura, Mala Anisi, duk duniya ba wanda baya haƙiƙa. Shari'an ma haƙiƙa ce, haƙiƙan ma shari'a ce.
Na'am.
Eh, mu fara daga alwala. Ba akwai alwala ba in za a yi sallah ayi alwala da ruwa? To ai shari'a kenan. Taimama ita kuma haƙiƙa ce.
Na'am.
Eh mana.
In ba a samu ruwa ba, wai sai a dangwala ƙasa, sai a shafa a fuska, a shafa a hannu.
Kenan inda shari'a ta gaza, ita haƙiƙa sai ta
Sai ta ɗaura daga nan. To haƙiƙa tana gaba da shari'a ma.
Mashin ta wuce, sai a sauka a hau.
Sai a hau mota. Yanzu in ka lura da ainihin wanka, shi ma ana yi da ruwa wai na janaba. To wai shi ma wai in babu, wai sai darbatal lil waji wa da shi ma sai a yi nan, wai shi ma an yi wankan janaba. Sannan in ka lura da sallah da tufafi, shari'a ne. In za ka yi sallah sai ka raba jikinka gabaki ɗaya, har ma ana cewa fa auratul rajuli min rukbatihi ila surati, daga gwiwarsa zuwa cikinsa. Haka ne? To amma kuma sai gashi a cikin shari'a kuma hakikar ta fita, sai aka ce faman lam yajid ma yuwari bi sawatahu salla uryana. Duk wanda zai sallah ya zama ba kayan da zai sa kayan, ba tufafin, to ya sallah tsirara. To kaga sallah tsirara me kenan?
Haƙiƙa.
Hakika. To a shari'ar ma akwai haƙiƙa, a haƙiƙan ma akwai shari'a. Ana so a haɗa su kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa mana, ɗaya kai ya rinjaye ɗaya. Ya zama Aiwa, suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu, haka yake.
Wahala absar ra'ayina ka misali. Shehu Ibrahim.
Ya zama an haɗa shari'a da haƙiƙa, sai a zauna lafiya. Saboda haka Malam Anisi, ba tsawaitawa za mu yi ba.
Mun ji daɗi da wannan fassara da aka yi mana guda uku, ‘'yan uwa suka ƙara fahimtar me Shehu Ibrahim yake nufi.
Haka yake.
Sakamakon wasunmu sukan yi wa abin fassarar gatari. To irin wannan fassara da aka yi mana muka ji daɗi, ba abin da za mu saka muku da shi sai dai mu ce mun ba ku kujerar zuwa rogo.
Haka yake. To na gode. Yadda aka ba masa suka kenan.
A'a, kai zuwa da dawowa.
Wani zuwa da dawowa. Shi ma suka an bashi zuwa kawai. To malam mai kuɗi, ka shaida. Gashi ni an bani na zuwa da dawowa.
Na zuwa da dawowa.
Shi ko Masussuka an bashi na zuwa ne kawai. Dan mun ga an ba masussuka na zuwa. To ni kuma an zo an bani na zuwa da dawowa, kuma Allah ya da na'ansa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara sutura.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara sutura.
Rahmatullahi wa barakatuh.